Ina nan dai akan matsalolin tsofaffi. Iyayen nan na program zai dinga zuwa muku sati zuwa sati game da kawai matsala ce ta tsofi dattawa. In kai ɗan saurayi ne inam. Da yawa daga cikin iyayena da ta za ga 'yan shekara 60, bari mu fara daga 60. In na ce 40 ni ma na shiga sahu, amma ni ɗan saurayi ne. Da yawa daga cikin 'yan shekara 60, idan shekaru suka ja, tun daga kan mata akwai abin da ake cewa menopause, shekarun da ya tsaida haihuwarsu take tsayawa, sai su fama da ciwo na jijiyoyi. Zan fara da mata, su suka fi rauni, jijiyoyinsu ya dinga ciwo jikinsu, saboda mai ɗaukan ciki da goyo ma yana sabbaba wannan. Da kuma me rashin ruwan zafi enough da iyaye suke yi, duk da yanzu an ce saboda hawan jini. Me yasa da suke wanka da ruwan zafi? Shi yasa matan ma ba su lalacewa na da. Dan sai ka samu iyayenmu na da 'yan shekara 60, za ka ga sun fi 'yan shekara 30 ɗin yanzu kamewa jikinsu, lafiyan jiki, haka kuma kamewan jikinsu bai lalace, haka kuma gabansu bai irin buɗewa irin na matan yanzu ba. Saboda me? Suna amfani da sinadarai da suka shafi lalle, suna wanka da lalle, suna sa hannu zunguru. Wai kun san amfanin wannan zungurun? To yana magance matsalar tsufa. Idan kin kai shekara 60, kar ki ce ke 'yar zamani ce, a siyo miki abin da ake sa shantu da ake sa zunguru kina yin wannan lalle, zai taimaka ya rage miki wannan pain ɗin, saboda jijiyoyi, ɗaukan ciki da goyo ɗin nan da ake yi yana kawo idan girma ya zo sai ko ina ya dinga ciwo. To don haka zan dinga wayar muku da kai, sannan kuma zan dinga baku fa'ida. Haka kuma lalle, farin lalle ga dattawa tsofi mata yana ƙara taimaka, jan lalle, har ina farin lalle, jan lalle yana ƙara musu lafiya, yana shiga yana wanke musu cikin jini. Sannan kuma barin gishiri complete da siga ga dattawa maza da mata, wannan yana ƙara musu lafiya, yana magance musu matsala irin da ta shafi hawan jini, yana magance matsala irin ta da ake samun low of dopamine, wani sinadari a ƙwaƙwalwa wanda in babu shi za ga hannu yana karkarwa. Wato matsalolin dattawa zai dinga zuwa muku sati-sati, abubuwan da za ku bari da kuma irin abubuwan da ya kamata ku ci domin samun lafiya, domin gujewa yawan shan ƙwayoyi kawai. In ka tsufa ka zama cikakken ɗan ƙwaya, sai da ƙwaya, in ba haka ba nan yana ciwo, sai da kaza, ko ina ya zama na. A'a, akwai magunguna. Sannan kuma a yi maka wani gari da ake kira willow tree, la haula wala quwwata, ban san shi da Hausa ba. Kuma na yi project a jami'a a kan shi, amma na manta da sunan shi da Hausa, willow tree. Amma bidiyon gaba insha Allah, don sunan ya kwanta mun, na kuma yi aiki a kan shi, to amma na manta shi da Hausa. Yana nan wani ɗan bishiya ne, willow tree, in ka sa a wayanka ma za ka gan shi. Wannan yana da wasu sinadarai a jikinsa da suke taimakawa dattawa tun daga ciwon jiki da kuma dawo musu asalin yadda garkuwar jikinsu yadda take ta da insha Allah. A ɗauki nambar mu a profile, duk inda kuke a faɗin duniya za mu iya aika muku magani. Daga naku Dr. Abubakar Mai Godiya nake ce da ku ku huta lafiya. Nambar waya na 07062705214, ma'ana 07062750214. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi.